Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku, shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da dumudumin su. To a cikin shirin namu na yau za a ji yadda a Sharaɗa masu kwacen wayar salula suka raba wani magidanci da duniya, alhalin wayarsa ta salula da suka nema ya ba su bai yi gardama ba.
Kawai daga cewa ba waya ce waya, kawai kafin ma ya ƙara furta wani abu kawai suka caka mai wuƙa, kuma fa ya ba su waya.
Eh, wayoyin su kala biyu ne, akwai HTC, akwai Tecno.
Sannan za a ji yadda wasu matasa suka haɗa baki da abokansu suka kashe iyayensu a bisa zarginsu da addabar kurwar al'umma da maita a unguwa.
Shi kuma an furta sunan shi a ciki, shi na ce to ba yadda za a yi, mu mun kashe iyayen wasu yana ciki, mu kuma mu bar shi ya dinga ɓar da mu, ba zai yi ba.
Kowane shekara in maganan maitanci ya fito, mamanmu tana ciki.
Haka kuma za a ji yadda masu lalurar mata maza a nan jihar Kano suka roƙi gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya cika alkawarin ɗaukar nauyinsu a yi musu aiki a maimakon yi musu alkawari irin na 'yan tantan, cikinsu kuma har da wata budurwa da ta ce ta fi son a mai da ita namiji.
Ba na jin daɗi. Ni namiji ce kuma an saka ni a cikin mata.
Mun ji labarin cewa gwamnati za ta mana wani taimako a kai. To Allah ne muke kira da mai girma gwamna a taimaka mana, saboda yaran gasa sun girma, har ma ana sawa gunsu, mata sun sawa gunsu zance ta kuma ga ayyukan da suke fama da su.
Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton game da ma yadda a Rijiya Biyu aka tuhumi wani magidanci da hannu a mutuwar ɗansa. Shin ko ina dalili?
Yau da gobe dai ina ɗan dukan shi, haka kuma jiya ne na dake shi, wallahi Allah ya kawo ƙarar kwana, Allah ya ɗauke ransa wallahi. A jiki ne na dake shi.
Ni dai suna na Rabi'u Sadauki Kura, wanda nike riƙe da akalar shirin a halin yanzu. To za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan dukan rahoton da aka saurara a cikin shirin. Sai dai a wannan karan za ku turo da saƙonnin naku ta kan lamba 09126264064, ko ta dandalin Ku Karkaɗa Kunnuwanku a Facebook da Twitter da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahamatv.com. Kuma za ku iya sauraron wannan shiri da wanda ya gabata a Rahama Radio YouTube. A don haka a yanzu a fara da yadda ana maganin ƙaba kai kuma na ƙara kumbura. Bisa la'akari da yadda wasu matasa da ake zargin 'yan daba ne suka farwa ofishin ƙungiyoyin Mu Haɗu Mu Gyara da ke a Yakasai da kuma Durumin Zungura a nan birnin Kano. Shaidun gani da ido sun ce an ga lokacin da matasa riƙe da makamai suka farwa ofishin kwamitin Mu Haɗu Mu Gyara da ke a Yakasai. Ga dai yadda Abubakar Ɗahir Yakasai ya gana da kwamandan kwamitin Mu Haɗu Mu Gyara da ke a Yakasai Bola.
Sunana Aminu Aliyu Yakasai, sakataren kwamiti na tsaro da gyaran tarbiyya na nan unguwar Yakasai Rimi Bola. Bayan an tashi daga wani majalisi da aka haɗa, yara suka fito da makamai suka zare suka rinka koran mutane a unguwa, ta kai suka shigo nan layin da ofis ɗin 'yan kwamiti yake. Dama tun daga can da suka taso suna ihun cewa sai sun ga bayan 'yan kwamiti, sai sun karya 'yan kwamiti, sai sun kashe duk ɗan kwamitin da suka samu. A nan suka zo ofis ɗin 'yan kwamiti suka fasa ofis ɗin ta ƙarfi da yaji wajen ƙarfe 9 na dare.
Ko kun musu wani abu?
Wallahi mu dai ba mu san wani abu da muka yi musu ba.
An ce waɗannan fusatattun matasa sun gangara zuwa Durumin Zungura tare da zungurar ofishin, kana suka farfasa motar kwamitin. Garba Ɗan Maliyo shine kwamandan kwamitin tsaro a Durumin Zungura. A yayin ganawarsu da Abubakar Ɗahir Yakasai ya ce hakika sun sha zungura.
Shi sa gan mun zo mun cika ga baki ɗayanmu da kwamandoji na ko'ina a wannan kwalli, domin sun kwashe mana yunifom da kayan aiki sun zo.
Uniform ɗinku na 'yan kwamiti?
Na 'yan kwamiti a nan Diesel. Lokacin misalin ƙarfe 9 aka yi mana waya ga abin da yake faruwa, to kamun mu zo sun tarwatse sun gudu. Shi isa to abin ka gan mu da kwamandoji na ko'ina sama da mutum 20 a wannan waje, mun zo mu bibiyi kes ɗin.
Da na dai ofishin baturen 'yan sanda da ke a Kwalli ya cafke matasa guda tara a inda ake ci gaba da farautar sauran. Shin ko a ina gizo yake sakar? Ga dukkan alamu zaman kisan daɓe da shaye-shayen kayan maye na daga cikin dalilan gurɓacewar tarbiyyar matasa. Akwai buƙatar su kansu kwamitocin tsaro su fi mai da hankali ga ceto matasa daga ayyukan daba da kuma shaye-shaye ta hanyar miƙa su zuwa wuraren gyaran halayya da jan su a jika a maimakon saurin kai musu duka.
Masu hikima dai na cewa gyara kayanka baya taɓa zama sauke mu raba. To a nan gaba kaɗan za a ji yadda a Sharaɗa da ke a nan birnin Kano masu ƙwacen wayar salula suka kashe wani magidanci akan idon iyalansa jim kaɗan da saukarsa daga mota. A don haka kafin jin ƙarin bayani a kai, ina gama waiwayi azancin nan na kyawun alkawari cikawa.
Wannan ya zama dole ne a wuyan gwamnati domin a taimaka, saboda bayan ya shafi lafiyarsu.
Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kenan a ranar 22 ga watan Afrilun shekarar nan ta 2021 a Afirka House da ke a gidan gwamnati, inda ya ce gwamnatin jihar Kano ta alkawarin ci gaba da ɗaukar nauyin masu lalurar nan ta mata maza domin ganin an yi musu aiki a kyauta.
Akwai abubuwa guda uku da muke so mu yi. Abu na farko shine za mu sa ɗan ba domin gina wannan santa, wato ta yin aiki akan mata maza domin a warkar da su. Na biyu, za mu kulla ƙawance tsakaninmu da Usman Dan Fodio University domin ta koya wa likitocinmu da kuma nas nas ɗinmu da masu aiki a laboratory, wato ma'aikatan kiwon lafiya, domin su laƙanci wannan aiki sosai da sosai, saboda mun gama wannan, mun gina wannan santa, za a samu ɗorewa a wajen aikinta. Na uku, za mu ci gaba da neman waɗanda suke fama da irin wannan ciwo a jihar Kano domin gwamnatin jihar Kano ta taimaka ta biya kuɗaɗe domin a yi masu aiki su warke kyauta a wannan jami'a ta Usman Dan Fodio.
A wancan lokaci dai gwamnatin jihar Kano ta ɗauki nauyin maza da mata su bakwai, inda aka yi musu aiki a Sokoto. Tun daga wancan lokaci zuwa yau, a nan gidan rediyon Rahama farin cikin al'umma mun samu mutane akalla guda 20 masu lalurar mata maza da ke fatan gwamnatin jihar Kano ta ɗauki nauyinsu. Cikinsu kuma har da wata budurwa wadda ta ce tana fatan ta koma namiji tunda ta fi ƙarfi ga namijin.
Ba na jin daɗi.
Kamar ya ba kya jin daɗi?
Farko na gani namiji ce kuma an saka ni a cikin mata.
Kamar ke in an tashi miki aiki kin fi so a baki a namiji ko mace?
A namiji.
Amma kuma kake kina shigan mata?
Eh.
Ke kina so ma a mai da ke namiji?
Eh.
To a sa miki wannan suna Habibu ko Sani?
Aliyu.
Yanzu ya sunan ki to kin fi so ki koma namiji? Amma na yi mamaki, masu lalura irin wannan taki mata za ki ga sun fi son su zama mata din, ba sa son su koma maza, amma ke kin yadda ma mai da ke namiji?
Eh.
Me yasa kika ce haka?
Sabida ni namiji ce kuma an saka ni a cikin mata.
Kamar ba kya yin abubuwa irin na mata haka, irin jini da sauransu?
Eh.
Kina yin abubuwan maza?
Eh.
A yayin ganawarmu da mahaifin wannan budurwa, ya ce suna fargabar yadda halittar namijin ke girma fiye da kima.
Mun ji labarin cewa gwamnati za ta mana wani taimako a kai. To Allah ne muke kira da mai girma gwamna a taimaka mana, saboda yaran gasa sun girma, har ma ana sawa gunsu, mata sun sawa gunsu zance ta kuma ga ayyukan da suke fama da su. Muke da Allah muke ga gwamna a taimaka mana, a taimaka mana a dubi irin halin da muke ciki, dan ba ma iya bacci akan wannan abin da muke fama da shi.
Kamar ta fi karkata ɓangaren mace ne ko namiji?
Eh, ta fi karkata wajen namiji, domin al'adar duk ta kuma ta kamar ta namiji shi.
Amma kuma na ga aikatan mace budurwa ce.
Ƙwarai ko, to haka za ka ta kamar budurwa ce, amma kuma Allah in ka da za ta kwance maka yanzu za ka ta allura kawai halittar ma za ka je ta. Wallahi abin da ke fama da shi kenan.
Kun dan jajje asibiti ku ba mai likita ya ce da ku?
To a lokacin da tun bada mun tun tana kara mun yi ƙoƙarin mun je asibiti. A lokacin nan mun yi fama dan mun fice shekara guda muna fama da mai mu je wancan gwaji, a je wancan gwaji, da ƙarshe dai ba a gane ba. Sai da muka je aka mata operation aka gane ce tana ɓangaren namiji, ɓangaren namiji. To a lokacin ma sun bani shawara cewa inda dama a za a mata aiki ta koma namiji. To kuma a lokacin ban da hali, ban da iko a lokacin nan.
Wani asibiti ka je a lokacin?
Asibitin Malam Aminu Kano ne shi muka je a lokacin nan.
Dr. Abdulrahman Muhammad ƙwararren likitan mafitsara ne daga cibiyar gyaran mafitsara da ke a Jami'ar Usmanu Danfodiyo a Sokoto. Na tambaye shi yadda ake samun matsalar ta mata maza.
Mata maza mutane ne da suke da halittar mata a farjinsu gabansu da kuma ta maza, ko kuma halitta da ke gare su a cikin jiki ta bambanta da wadda take wajen jiki. Akwai abin da ake ce ma genes, sinadarin halitta na X and Y. Akwai mata suna da XXX guda biyu, maza suna da YY, X da Y. A ilimin kimiyya na halittar ɗan adam, ana samun wanda shi asali cikin jikin shi halittar shi na namiji ne, amma wajen ko kuma an samu shi na mata.
Comrade Muhammad Garba shine kwamishinan yaɗa labarai a jihar Kano. A yayin da na tuntuɓe shi ya ce ai komai na a ma'aikatar lafiya ta jihar Kano. Dr. Aminu Ibrahim Tsanyawa shine kwamishinan lafiya a jihar Kano. Na so jin ta bakinsa, amma a saboda tafiya da ya yi zuwa Kenya an ce mu dakace shi.
Akwai buƙatar gwamnatin jihar Kano ta kauce wa yin alkawarin 'yan tantan ta hanyar bayar da damar tantance masu lalurar ta mata maza a nan jihar Kano tare da miƙa su zuwa cibiyar da ke a Sokoto kamar yadda gwamna ya ɗau alkawari. Domin akwai ma wata budurwa 'yar shekara 35 zuwa 37 da ke fama da wannan lalura, baya ga magidanta maza da mata da ke fama da lalurar ta mata maza, kuma dukkaninsu muna da cikakkun sunayensu da cikakken adireshinsu domin buƙatar gwamnatin jihar Kano. Kuma a yanzu haka akwai akalla mutane guda 20 kamar yadda na faɗa tun da farkon fari. Masu hikima dai na cewa a idan har da rai da rabo. To yanzu kuma bari mu leƙa Adamawa, inda a makon da ya gabata a wani ƙauye Dasin Buwate a ƙaramar hukumar Fufore aka kashe mutane guda bakwai a bisa zarginsu da maita, har ma ɗaukacin mutanen ƙauyen suka arce suka yi hijira. Sai dai a yanzu haka 'yan sanda sun tafke mutane 21 da ake zargi da wannan aika-aika, ciki har da waɗanda suka kai iyayensu aka kashe su a bisa zarginsu da maita. Yunana Bulus wani matashi ne da ya ce ai tun da suka kashe iyayen wasu, to ai ya kamata su ma su kashe nasu iyayen.
Jama'a, mu dai da dama ne muka kashe, ni dai na ba da dama a kawo shi ne, an zo an kashe, tunda an riga an kashe iyayen wasu waɗanda aka furta an kashe iyayensu, shi kuma an furta sunan shi a ciki, shi ne na ce to ba yadda za a yi, mu mun kashe iyayen wasu yana ciki, mu kuma mu bar shi ya dinga bar da mu, ba zai yi ba.
Waye ya kama sunan cewa babanka ne ya kashe wancan?
Dan uwan shi mai ya ce ta gaya masa, ta yi magana.
Wace ce yarwa?
Asabe.
Su nawa ne kuke zargi da maitan?
Su bakwai ne.
Me sunan baban naka?
Bulus Bala.
Shekarunsa nawa?
To ban san yawan shekarun shi ba, amma zai kai 40.
Kai shekaran ka nawa kai?
Ina da 29.
Shi ma Mark Edward na daga cikin waɗanda suka kashe iyayensu a Adamawa a saboda zargin maita, domin shi mahaifiyarsa ya kai aka kuma kashe ta tunda suna zargin mai ya ce.
Kowane shekara in maganan maitanci ya fito, mamanmu tana ciki. Kuma in an je an yi addu'a, furci yana fitowa da sunanta, ta ce ita ce ta riƙe ne ko kuma waya ne. So da ni da su yayanena da sauran adanena mun je gida mun kira ta, mun tambaye ta an haife ki da maitanci ne? Ta ce babu. Ya aka yi kika samu maitanci? Sai ta kira sunan wayanda ta saya wurin su, Jackson da Bulus da Obed. Mun zo mun same ta mun ce mama kina kunyatar da mu, ya za mu yi ne ki bar wannan abun? Ta ce ita kan bara ta ta bari ba. To ga wani kun sake kun kama yana kwance. Ni na kamo ta na ba matasa, na ce a kai ta a je a kunce rayukan da suka ɗaure, lokacin ba su da niyya su kashe ta. Sai suka kai ta, ta ce lallai sun kunce, kun kunce eh. So matasa su wasu sun rige sun fusata, su ba haƙuri sai duka. In su mata duka sai ta kira sunan wane, mu da su wane ne muke yi, a je a ɗauko wannan. In ta in yayi duka haka ne aka yi har aka kashe.
Me aka kashe su da wuka ne ko da hannu ko itace?
Da itatuwa ne aka yi duka.
Sunan kuka kashe a wajen?
Mutum bakwai ne.
Da mahaifiyanka?
Eh.
DSP Suleiman Yahaya Nguroje shine mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Adamawa, ya ce akalla mutane guda 21 suka cafke da ake zargi. To madalla. To yanzu kuma ga wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo. Inda saƙon farko ya ce don Allah 'yan sanda a tabbatar an hukunta uwar gidan nan da ta ɗura guba ga jaririyar kishiyarta. Saƙo daga Aminu Hamisu Kura. Ka kashe matarka da kanka sannan kuma ka kama kuka? Abun akwai ban mamaki. Sako daga Mukutar Rahamaniya takalma unguwar Rimi. To direbobi sai a ringa tuƙi cikin nutsuwa. Sako daga Suleiman na Jamila Gezawa. Mahukunta ya kamata a kawo ɗauki ga masu aikin kujeru da ke a Goron Dutse. Sako daga Akibu Baban Taslim. Direbobi a ke bin doka a zauna lafiya. Sako daga Garban Sadiya ƙofar Gabas Tsakuwa. Su kuwa sakonnin Yahaya Alabuɗa Bubbugaje da na Awal Mai Shayi Ikara jihar Kaduna da na Suwaiba Kwanar Diso da na Abban Bahija Hayin Balarano da na Aike Tsamiya Babba da na Ibrahim Burga Gunduwawa da na Fanne Mama Maiduguri jihar Borno da na Umara Mai Kantin Sauƙi Ɗan Rimi da na Murtala Mai Ɗinkin Hula Barkom da kuma saƙon Mai Sukari Tsakuwa. Dukkaninsu fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Kuma a wannan karan lambar turo da saƙonnin ita ce 09126264064 a yanzu yanzu. To yanzu kuma bari mu leƙa Sharaɗa. Yadda aka shiga jimamin rashin wani magidanci kenan bayan da wasu 'yan daba suka soke shi da wuƙa tare da karɓe masa wayar salula.
Magidancin mai suna Muhammad Suleiman, ɗan shekara 37 da haihuwa a duniya, daga Sharaɗa Salanta, an ce jim kaɗan da fitowarsa daga mota da iyalansa suka haɗu da masu ƙwacen wayar salular.
Sunana Hauwa Usman.
Yake da shi ya kike a wajensa?
Ƙanwarsa ce ne. Mun zo nan gida mun yi fakin mota mun tafi da ƙafa mun gangara muna tsallakawa sai wasu mutum uku kawai suka zo suka shiga gaban sai suka ce mishi ba mu waya. Kawai daga cewa ba mu waya ya ce waya kawai kafin ma ya ƙara furta wani abu kawai suka caka mai wuƙa kuma fa ya ba su waya. Sai suka dawo kaina ba mu waya sai mata ta ce ta ce Hawa'u miƙa musu jaka nan da na miƙa musu jakan ma na yi tunanin ma sun ɗauki waya. Ashe ma ba su ɗauka ba kuɗi kawai suka ɗauka kuma tunda suka caka mai da ya faɗi shikenan.
Uzairu Sani Hassan aboki ne ga Muhammad Suleiman ya ce matasan su kusan 10 ne suka tare Muhammad Suleiman a hanyar nan ta Yahaya Gusau daidai Rinji a wajajen 10 na dare.
Saboda idan ka saka ɗan yatsan ga guda huɗu haka za su iya shigewa cikin dan har muka kai shi kabarinsa iya fitar da jini.
Wayar ta sauce ira ce.
Eh, wayoyin su kala biyu ne. Akwai HTC, akwai Tecno, akwai kuma Nokia. Inda muke magana da matar shi take gaya mun cewa tunda tare suka tafi da ita. Ya zo ya fakin mota sun tafi a kar suna hanyar zuwa gidan ne abin ya faru. Ta ce sun kai su 10 suka zagaye su suka ce Su masu kwacen ba suka ce ba su waya.
su masu kwacen?
Mutum ɗaya ne fara tasowa kafin ragowar da suka taso da wuƙa ce ba ni waya to sai bai baya shi ba. Sai ga kuma ragowar sun taso da yawa suna cewa kawo wayan nan yana miƙawa amma sai aka caka miƙa. Ya ba da wayar.
Ya bayar ma?
Ya bar wanda ya bawa daban wanda kuma cikin wukar daban saboda shi bai ma san na ɗaya barin zai cika mai wukar.
Ai a wani daidai wani wace unguwa ne?
A daidai nan shiga hanyar shiga Rinji akan Yahaya Gusau nan inda ake zai kuma zai mai da gadon kaya to daidai shiga Rinji.
Misalin ƙarfe nawa?
Misalin ƙarfe 10:30 na dare.
An ce wannan ba shine karan farko ba da matasa masu kwacen wayar salula ke cin karansu babu babbaka a yankin na Sharaɗa. Ko da dai kwamandan bijilanta a Sharaɗa ya ce ba a zaune suke ba.
Muna bi har titin Yahaya Gusau kuma kullum muna bi to amma inda suka shammaci mutane lokacin da suke yin abin daga 12 zuwa ƙarfe 1 muke karan batta da su ba su yi a wannan lokacin ba tsakanin ƙarfe 8 zuwa 9 na dare abin ya faru.
DSP Abdullahi Haruna shine mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Kano ya ce a yanzu haka sun cafke wasu daga cikin matasa da suke zargi da wannan aika-aika.
Mai suna Muhammad Suleiman ɗan kimanin shekaru 37 da ke unguwar Sharaɗa yana cikin tafiya wasu ɓata gari suka tare shi inda suka wato kwaci wayarsa kuma suka caka masa wuka. Mun garzaya mun ɗauke shi mun garzaya da shi babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano inda likita ya tabbatar da cewa ya rasu. Haka zalika a wannan rana misalin ƙarfe 11 da kwata muka ƙara samun wani rahoto akan cewa su ma wasu ɓata garin sun tare wani mai suna Kingsley Sunday wato da ke zaune a unguwar Fanshekara shi ma sun masa fashi na waya sannan kuma sun caka masa wuka a baya da kuma wato goshinsa. Bayan mun samu wannan rahoto an garzaya da shi asibiti wanda aka yi masa magani kuma aka sallame shi. A wannan dare kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya ta da dakarun 'yan sanda akan cewa duk inda waɗannan wato ɓata gari suke a tabbatar cewa an kama su, wanda Allah ya ba mu nasara a wannan dare muka kama mutane uku. Ɗaya mai suna Husaini Malami ɗan kimanin shekaru 17 da Harisu Maniru ɗan kimanin shekaru 20 da kuma Husaini Abubakar shi ma ɗan kimanin shekaru 19 duka da suke unguwar Zawa Ciki a nan Kano.
DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce waɗannan matasa suna ɗauke da makamai kuma a yanzu haka za su gurfanar da su a gaban kotu.
Mun same su da wuka mai tsini sannan kuma da waya wato ta wannan Kingsley ɗin wanda suka yi fashinta. Daga bincike da muka fara na farko sun tabbatar da cewa wancan fashi wato na Fanshekara na Kingsley su suka yi da wannan wukar kuma suka kwaci wayar wanda mun riga mun samu a wurinsa. To yanzu haka dai kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya ba da umarni da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci.
Ga manazarta akwai buƙatar fara tuhumar masu kwacen wayar salula da fashi da makami duba ga yadda suke sanadin rasa rayuka. To daga Rijiya Biyu da ke a yankin ƙaramar hukumar Dala kallo ne ya koma sama bayan da aka zargi wani magidanci da lakaɗa wa ɗansa dukan kawo wuƙa har ma ya ce gagarin kunan. Magidancin mai suna Lawan Bello ya ce ya daki ɗan nasa ne a saboda kunnen ƙashi da yake da shi.
Wallahi al'amari ne Allah Ubangiji ya tarabcin da shi ne dai wallahi. Yaro ba ne wallahi yake ta mai yan tafa tafa yana kwana kai waje yana ta kwana kai waje abin yana mai ciwa da mata yana ta mai sa mai ana mai roƙon Allah kuma dai yau da gobe dai yana dan dukan shi kuma jiya ne na dake shi wallahi Allah ya kawo ƙarar kwana Allah ya ɗauke ransa wallahi.
A ina ka dake shi?
Eh, a jiki ne na dake shi.
Da na dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tafke Lawan Bello. DSP Abdullahi Haruna Kiyawa shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano.
Mun samu rahoto marar daɗi wato daga unguwar Rijiya Biyu da ke Jakara a nan Kano, akan cewa wani magidanci ya daki ɗansa mai suna Abba ɗan kimanin shekaru 10 ya mutu, sannan da mai gidan da maman yaron duka sun gudu. Bayan samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya tura dakarun 'yan sanda zuwa wannan unguwa wanda suka je wannan gida da gaggawa. Suka je suka ɗauki yaron suka garzaya da shi babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, inda likita ya tabbatar da cewa ya rasu. Yanzu haka dai daga baya an samu mahaifin wannan yaro mai suna Lawal Bello ɗan kimanin shekaru 35, wanda ya tabbatar da cewa shi ne ya daki yaron nan ya yi sanadiyar mutuwarsa, kuma ya yi hakan ne saboda wai yaron baya ji. To yanzu dai wannan mahaifi yana hannun 'yan sanda, wanda kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a faɗaɗa bincike.
Akwai buƙatar iyaye suke kai zuciya nesa tare da kaucewa saurin fushi a duk lokacin da 'ya'yansu suka musguna musu. Masu hikima dai na cewa ai shi itace tun yana ɗanye ake iya tankwara shi. To a makon da ya gabata ne wani bawan Allah ya kawo taimakon naira 12,500 domin yarinyar nan Sakina Umar da mahara suka harba a baki a garin Magarya na jihar Zamfara. Tuni muka miƙa musu tallafin a asibitin ƙashi na Dala, ga kuma abin da yayanta ya ce domin ita ba ta iya magana.
Ni ne Nasiru Yahaya Magarya, yayan Sakina da aka harba daga Zamfara. Saƙon da aka bai da 12,500 ya iso wajenmu. Mun gode, Allah saka da hairi. Allah shi ya albarka.
Ya jikin nata yanzu?
A jiki da sauƙi insha Allahu, sauƙi yana shigowa.
Amma bakin nata na ga ai ba ta magana yanzu.
Eh, har yanzu dai da yake ba a yi ɗayan aikin ba, in ba an yi aikin ba, ba za ta samu damar yin magana daidai ba.
To duk kuɗin nan social welfare ake ajiyewa, in kuna buƙata sai ku tuntuɓe su?
Eh, can ake ajiyewa, duk wanda ya kawo taimako can yake ajiyewa. In an haɗa kuɗin za a yi mata aiki. To amin summa amin, mun gode, Allah saka da hairi, Allah shi ya albarka.
To da fatan dai Allah ya saka da aljanna ga dukan masu bayar da taimako, amin summa amin, wanda kuma da su ne ya kamata mu gintse shirin. Don haka a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na wato Abubakar Ɗahir Yakasai da kuma Tukur S Tukur. Ni Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai. A huta lafiya.